To saboda kafa hujja kan abin da nake faɗa ya zama dole a yi baya in ƙara sharhantar matsalar. Fa'aƙulu na cewa laƙad sabaka fil majlis sadis wal arba'in, bayani ya gabata a majalisin 46 in mun ɗauka daga waccan shekarar, darasi na 22 a wannan shekarar, ranar 19 ga watan azumi Ramadan al-Sharif, tarihin 1429 hijira, daidai da 4 ga watan 6 2018. Wannan shine tarihin majalisin wanda nake son zan sharhanta dan wanda zai koma ya auna tsakanin bayanin da zan yanzu da abin da na faɗa a baya, shin na yawaita na faɗaɗa kamar da wasu ke faɗa ko na taƙaita na ƙuntata kamar da ni nake faɗa. Na'am, 139 ne ba da 29 ba, rubutun ne 129. Na'am, a an shiga da 30? Eh, da 30 shi ne ce da 39 ko? Ne 1439 ko? A da 29 na ce, to, da alƙur'ani ne zai a ce haddace ban ba. Shi kuma haka yare, haka harshe yake. Wataƙila mai cewa zai gyara mun tun wataƙila bai zo duniya ba, nake da taƙiƙi. To amma gurin irin gasa Hausa ce, kuna ta maimaitawa, ni wani jin cewa da 39 nake faɗa, banda kun haɗu gaba ɗaya, ni a guna ce 39 na ce. To tsarki ya tabbatar wanda baya kuskure. To a wannan rana dai ga karatun da ne, a can da ne karatun ma na yi nuni da cewa akwai zance, ga kuma lafazin na ce haza a tsoron wasu suna cewa faɗa kika ji. Laula tajannubi li tafasili wa qa'iqi, kalma ce ta tambihi, jan hankali, jan hankali take nufi. Na ce ba don gudar a yin filla-filla da waƙa'iƙi ɗamsil a harufin sab'a, irin waƙiya da ta ƙunsu a cikin shafi harufa bakwai, saɓanin yadda malamai suke nuna wani abu ne ya faru cikin ruwan sanyi da haɗuwar ra'ayi da daɗin rai da gamsuwa aka shafe, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Na guji in shiga cikin wannan tafsili saboda dalilan da na karanta a baya, amma dan nuna masu ganin na faɗaɗa zan ɗan taɓo abin da ya inganta na yadda wannan hadisa ta kasance. Na ce laula tajannubi lajalabtu atrafa ma jariyatiha, in an koma za a ji na rubuta wannan, sannan ban san za su faɗa haka ba. Na ce da na jawo gefen abubban da suka gudana, walakin sawfa aktafi bil isharati ila muhimmatin wahidatin jalban li uquli as-salafiyya allazina bada'u yattahuna al-gawsa ma'i fil lujja. Nace amma zan isu da nuna abu guda ɗaya dan jan hankalin 'yan salafiyar da hali ya nuna sun fara sha'awar yin nutso tare da ni a zuɗuɗi, hatta ya kunu ala idrakin bi ba'd gauri umqiha. Wannan dan kar amin ya rabbi ya zama na musu mugunta na jasu nutsu ba su sanya zurfin ruwan yake ba. Wanda ya ga zai biyo ni to ban hana shi ba, amma ya shiri kurmanu. Mas'alar ta wuce yadda ake ɗauka. Fa ya'addu lil wazifati uddataha kai la yadi al'aimu ta amwaji tayyar. Da ga na karanta wannan, nace akwai buƙatar wanda duk zai tauna da ni akan mas'alan nan yayi mata shirin da ya dace da ita, domin lallai zai iya salwanta a ƙarƙashin kumfar ruwa, zai iya shiga gunda ko habu ba zai kira ba Allah. Mas'alar da goga masu Imamu Suyuti suka koma irin wannan abu kanta, kai waye za ka ce an warware ta? Aka warware ta, inda an warware ta ba za ka kai su al'imamu Suyuɗi sanin me aka ce ba, da kuma ba su kawo wannan abin da na karanta jiya ba, da sun kawo bayanin da ko ba ilimi dai zai zama na hankali. Amma kuna gani Babu duka biyu, ba ilimi ba hankali a bayan. To ya kuma wani a yau zai ce shi zai iya? Fa muradi bi hadhihi muhimma, abin da nake nufi da wannan muhimma wahida da na cewa ma taqaddama min hadisi Ibn Mas'ud, takaita ta kan hadisin da ya gabata na Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, allazi qara'tuhu lakum fil majlis al khamis wal arba'in, wanda na yi karanta shi ne takhrijin sa a majalisi na 45, darasi na 21, ranar 18 ga watan azumi Ramadan, tarihin 1439, daidai da 3 ga watan 5, 2018 miladi. Shine na karanta al-khutba allati alqaha as-sahabiyul jalilu Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Wannan khutba wadda Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud yayi ta bankwana da mutanen Kufa, walati rawaha jullul muhaddisina, wadda na kawo daga marwatanta manyan malaman hadisi sun ruwace ta saboda girmanta. Ciki akwai Ibn Abi Shayba, akwai Abu Dawud at-Tayalisi, akwai Ahmad ibn Hanbali, akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Tabarani, akwai Ibn Abu Dawud, akwai Hakimu da wasunsu, duk sun ruwaci wannan huɗu ba. Summa awradtul hudbata wa bada rafiha, na kawo raf nata. Wa fi nihayatil matafi qultu, a ƙarshen kewayen nace inna ma taraku ibn Mas'udin duna an yusibu bi azar ragba mukhalafati lima qarrarahu ad-dastur ko ad-dustur wa aqarrat bihi al-hukuma fi zalika al-ibban lishkibari sha'anihi. Nace sun ƙyale shi Ibn Mas'ud tare da cewa doka ce aka yi, ya saba wa dokar kuma ya yi huɗu ba a kanta, aka ƙyale shi saboda girmama shi. Haka na ce. To, a haka aka ce na faɗaɗa, na ce to bari in faɗaɗa ɗin. Falta'lamu annani qultu zalika wa ana astaghfiru rabbi fi sirri. Na faɗa haka kawai dan a lokacin na ga shi yafi zama lafiya. Muhimmi shine kawai a fahimci fiqhun, mu ƙyale batun me ya faru me faru, akwai wanda zai hukunci kai da yafi kowa iya hukunci. Sai na takaita kan cewa kira'o'i suna nan lafiya, kawai abin da zai hana a karanta su ganinsu, ba wani abu da ya same su, suna nan. Wannan shine muhimmi. Bayan zai qultuhu min adami zati hadha sabil jalil, faɗa muku da na cewa ba a mai komai ba, fi mukhalafati tilka, cikin saba wannan doka, gairu sahihin, ba haka akai ba, bil marra, kwata kwata. Wa inna ma ajbarani ala ma taqaddama dhikru min la uzri, fama kana illa an faja'ani qawlu salafiyya bi annani nabtu balagtu fi bayani hadhihi alhadisati almutafaqimati alkhatab. Girmanta ya zama na wani ga ta yi kaɗan a tattauna ta. To ashe ba abin da ya kamata a tauna a musulunci. Tarihin da aka juyin juya hali kan alƙur'ani, inda alƙur'anin ya isa ka ce tauna ta bai da kima, bai isa ba, bai dace a yi ba, to kina alƙur'anin ne bai da kima. A'a, inda wata hikima da ta sa aka bari dai ga ta an faɗa, amma ba cewa abin bai dace a yi shi ba, tunda ya faru. Wa ilaikum bayanuha ala haqiqati ma jara fiha. Ga bayani zan kawo na yadda waƙiya ta fuskanto ta faru a tarihance, kuma zan kawo shi kama zakarahul muhaqqiquna fi ummati kutubil islam.
Iya abin da muhaƙiƙai suka faɗa a uwaye maba da mama na littattafan musulunci, ba a 'yan ƙanana ko a 'ya'ya na littattafai ba, a uwaye. Wasu a turukuto kuma maraji'u dai da gasu, amma abin da nake cewa a wannan karan kamar da muka shata mu jinkirta faɗan maraji'u, ga sunan rututu, ga sunan rututu, sai dai su koma su binciko su ma yawwa ko dare ɗaya ko biyu su ji yadda ake ji. Jama'a, isnadi 12 a cikin wannan hikayar da zan kawo. Isnadi marwaici 12, mana hanya 12. Cewa shi Walidu ɗan Uquba, wai Walidu ɗan Uquba wannan wanda Allah ya cewa alfasik a gubi cikin Qur'ani. Ayar da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun, shi ake nufi. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan, shi ake nufi. To shi wannan fasikin wanda suke cewa radiyallahu anhu a yau, amma gun Allah yana nan ana karantawa a musafin hannunmu, sunansa fasiki gun Allah, da ayoyi da suka tabbatar dan wuta ne kuma har abada ba zai fita ba. Amma girman abin ya kamata ku fahimta. Wannan tare da alkurani da ijma'i kan da shi ake, amma saboda kanin halifan musulmi ne yasa ba a cire shi daga cikin yan radiyallahu anhu ba. Wanda za ku gane girman matsalar. Waye Ammaru? Ba Ammaru ba Ibnu Mas'ud yadda wasu ke ɗauka zai iya nike wannan rigima. Alqur'ani ma ya sauka kan wanda yake da alaka da usba hilafa, Qur'ani bai iya tura girman sa ba har gobe. Na kuma fito muku da irin hiyanar da malamai magana 12 suka yi kansa, tare da cewa ɗaya ce ba saɓani, wanda duk ya saba mata zaka ga da sarra ya faɗa. Amma a haka suka dinga wannan ya ce kaza wannan, saboda suna ganin Allah yayi abin nan makaci ya wuce makaɗi da rawa. Girman abin ya wuce da kuke ɗauka. Allah da kansa ya magana, amma girman kujerun nan a niƙe maganar ta Allah ta wuce ta su ta tabbata. Dan kusan girman lamarin, kowa ya zama ba man kana muminan kamar kana fasikan waye, amma har gobe radiyallahu anhu ake ce mai. Dan kusan girman mas'alar. In ja kun fasikun an san waye, amma har gobe wannan ayar bata sa a daina ce masa radiyallahu anhu ba. Haka ne? To shi wannan da Allah ce fasika ya haɗu da Abdurrahman bin Auf, ɗayan mubasharai da aljanna, ya dala tabbata gare shi. Walidu sai ya ce mali araka qad jafauta amiral mu'minina Usman. Ya ce da wa? Abdurrahman ibn Auf, me yasa na ga ka kaurace wa amiral mu'minina Usman? Me yasa ka daina zuwa inda yake? Sai Abdurrahman ya ce ablighuhu anni lam afirra yawma ainaini